أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحديته والخاتم لما سبق بواحديته ناصر الحق بالحق بأحمديته والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته وعلى آله نقطة قدسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته، صلاة وسلاما تحققنا بهما يا الله بحقائق الاسم الأعظم والصلاة الفاتح والصلاة العلية والصلاة القدسية وبجميع صلواته الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن حق قدره ومقداره العظيم. آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a, assalamu alaikum. Yau muna 17 ga watan Ramadan na shekara ta 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan Maris na shekara ta 2026 a miladiya. A cikin karatunmu na jiya mun tsaya a inda Shehu ya kawo muna wasu falaloli ko kuma wasu darajoji guda bakwai waɗanda Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu ya yi bayanin cewa shi ilimi yana da fifiko akan dukiya da wasu martabobi ko kuma darajoji guda bakwai, waɗanda kuma ya jero muna su guda bakwai gabaki ɗaya. To za mu ci gaba inda Shehu ka cewa fal ilmu afdalu min al mal, shi ilimi shi an mafifici daga dukiya. Wa idza kana Adamu alaihi salatu wassalam ullima asma'al kainat, to idan shi Annabi Adamu ya kasance an sanar da shi sunayen abubuwa, fasharafa bi zalikal ilm, sai shi Annabi Adamu sai ya ɗaukaka da wannan ilimin da Allah ya bashi, hatta waje da sujudal mala'ika, har ya samu sujada ta mala'iku, wa tahiyyatihim lahu, da kuma gaisuwarsu gare shi, shi Annabi Adamu. Duk da albarkan mi Annabi Adamu ya same su? Wai da albarkar waɗannan sunayen, kuma sunayen waɗannan ka'inatu ɗin, da albarkar su ne duk Allah ya ba Annabi Adamu wannan daraja, har mala'iku Allah ya sa su mai sujada saboda gaida shi. To in an ka lura fa, wannan sujada da sun kai mai albarkar wanga ilimin ne da Allah ya bashi. Kuma waɗannan abubuwan, sunayen abubuwan da Allah ya sanar da Annabi Adamu, to sunaye ne fa na abubuwa waɗanga dai na yau da gobe, abubuwa na rayuwa na yau da kullun. To albarkar wannan ilimin nasu ne da Allah ya bashi ya samu wannan daraja. Shehu ya ce to amma mu kuma fa nahnu ullimna zat, to mu kuma fa Allah ya sanar da mu zatin shi, wasifat, kuma Allah ya sanar da mu siffofin shi, wal asma, kuma Allah ya sanar da mu sunayen shi. Laisa asma'ul kainat, mu fa ba wai sunayen abubuwa ba dai wa'anga na rayuwar duniya ba su dai Allah ya sanar da mu ba. Mu hatta da sunayen Allah na zatin shi da na siffofin shi duk Allah ya sanar da mu su. Ashe ku akwai babban magana kenan. To saboda haka Shehu ya ce kai ba ma haka nan babbal asma'ullahi, sunayen Allah Allah ya sanar da mu, wa sifatihi, da kuma siffofin shi, haka nan kuma wa zatihi al'aliyya, da kuma zatin shi na aliyya, duk Allah ya sanar da mu su. To a nan su dukkanin ahlul qudusiyya sai sun lura da abun da yadda abun yake a nan, saboda nan da Shehu ya kawo magana Sai ya tsaya daidai bakin sairin halarar shi ta ubudiyya, bakin sairin halarar shi ta zati. Saboda Shehu ya ce Allah ya sanar da mu sunaye asma'ullahi da kuma sifatu ɗin shi da kuma zati. To kaga ashe bakin tajallin halarar shi Shehu ya tsaya. To mu kuma 'yan halarar ƙudusiyya fa, ai mun san tajallin halarar ƙudusiyya shi kuma daga inda tajallin halarar ubudiyya tsaya daga nan ya ci gaba. To mu kuma Allah ya sanar da 'yan halarar ƙudusiyya a ba zati kawai ba, hadda ƙudusiyya Allah ya sanar da su, sannan kuma hadda tajalli na zarra duk Allah ya sanar da 'yan halar ƙudusiyya. Kaga an samu ƙarin sairi a cikin tahiya ta Allah a cikin halar ƙudusiyya. To saboda haka idza arafna hadha, to idan mu mun san waɗannan abubuwa, mun san waɗanga sunayen na Allah tun daga asma'u ne da sifatu ɗin shi har zuwa ga zati ne, har ƙudusiyya, har zuwa ga zarrar shi, to kaifa la najidu salamul mala'ika? To wai Shehu ya ce to mu ko ta yaya ba za mu samu gaisuwar mala'iku ba? In dai Annabi Adamu da albarkar sunayen da Allah ya sanar da shi na abubuwa na duniya ya samu gaisuwar mala'iku, to waɗanda ko Allah ya ba su falala sun kasan sunayen Allah tun daga na asma'u har sifatu ne, har zati ne, har qudusiyya, har zarra, to ya za a yi su kuma ba su samu gaisuwar mala'iku ba su ma? Shehu ya ce kai bal ba ma haka nan ba, mu najidu fawqa zalika, mu muna ma samun abin da ma ya wuce gaisuwar mala'iku, saboda akwai abin da ya wuce gaisuwar mala'iku idan an tafi lahira. Shine mi? Shehu ya ce salamun rabbi, mu sallama Allah za mu samu, ita muka a kwaɗan mu samu in mun ka tafi lahira, saboda albarkacin abubuwan da Allah ya sanar da mu na asraran shi. Allah ya ce salamun qaulan min rabbir rahim. Salamun, kaga wagga sallama ce wadda Allah zai yi ma mutanen shi na Allah ranar lahira. To wannan sallama ce Shehu ka addu'a ko kuma ka burin cewa mu za mu same ta albarkacin sirrin nan da mun ka samu na halar shi. Wa idza kana al-Khidr wajada bi ilmi al-farasati subhata Musa wa Yusha, to idan Hadiru ya samu abokantaka ta Annabi Musa da Yusha'u da albarka ilimin farasa, da albarka ilimin hasashe wanda Allah ya ba shi Hadiru ɗin nan, wa huma nabiyani, kuma alhali da annabi da Musa da Yusha'u din duk annabawan Allah ne, amma albarkar wanga ilimin da Allah ya ba Hadiru yasa ya samu abokantaka ko ya samu zama tare da waɗanga annabawan guda biyu har sun ka koyi wani abu daga gare shi. To fa nahnu wajadna ilmal haqiqa. To mu ko gashi yau mu ba ilimin farasa ɗaya Allah ya ba mu ba, ba ilimin hasashe ɗaya Allah ya ba mu ba, mu Allah ya ba mu ilimin haƙiƙa. Mu mun samu ilimi na haƙiƙa, ma'ana na haƙiƙa zatin Allah da kuma asma'u na Allah da sifatu ɗin shi da kuma ƙudusiyyar shi da kuma zarrar shi. To mu Allah ya ba mu wannan. To saboda haka in ko haka ne, tunda shi Hadiru ya samu waccan daraja albarkar wancan ilimin na farasa, to mu kuma kaifa la najidu suhbata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? To mu kuma da Allah ya ba mu wanga ilimin, to ta yaya ne mu kuma ba za mu samu zama tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba? Najidu hashi ya ce ai lalle kan mun same ta, mun same ta. Ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ce ulaika waɗancanin kama allazina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗannan da Allah ya ni'ima a gare su, minan nabiyina daga annabawa, was-siddiqina da siddiqai, wash-shuhada'i da kuma shahidai waɗanda sun mutu suna shahidai, was-salihina da kuma mutanen ƙwarai. Wa hasuna ulaika rafiqa. Ulaika waɗancan, to wa hasuna yayi kyawu rafiqan ga abokantaka. Duk wanda Allah ya sa waɗanga annabawa da manzanni da shahidai da salihan bayan Allah sun ka zama su abokan zaman shi lahira, to lalle ko ya samu abokan zama masu kyau. Allah kuma ya tabbatar mana da haka nan. Alhamdulillah, Shehu ya ce to alhamdulillah. Min fada'ilil ilmi anna ɗaliba idza kharaja min baitihi ila alimin. Shehu ya ce to yana daga cikin falalan neman ilimi cewa dukkanin ɗalibi mai neman ilimi idan ya hita daga gidan shi zuwa wajen malami inda zai nemo ilimin nan, yatlubul ilma, wanda yake neman ilimi wurin shi, fa innal mala'ikata tabsudu ajnihatiha ta'ziman wa tashrifan lahu. To ya sani fa mala'iku suna shinhiɗa hika-hikansu Kuma ba don komai ba sai don girmamawa da kuma ɗaukakawa gare shi, shi wannan ɗalibin nan da zai tafiya neman ilimi. Ashe duk sadda ɗalibi ya hita daga inda yake zuwa wajen wani malami don biɗa ilimi, to ashe bisa ga hika-hikan mala'iku yaka tafiya har ya kai makarantar nan kuma har ya dawo, saboda darajar wannan neman ilimi. Ko da a ce shi bai ganin mala'ikun, bai sani ba, amma haka nan abun yake. Wa ma dama ya taraddadu ila muallimihi, kuma bai gushe ba yana kaiwa da komowa wurin malamin shi, wallahu tabaraka wa ta'ala yanzu alaihi rahama, Allah tabaraka wa ta'ala yana saukan mishi da rahama. In dai bai bar zuwa makaranta ba, to shi kuma Allah ba zai bar saukan mai da rahama ba, shi wannan mai neman ilimi. Wa idza kana fi majlisil ilmi, idan ko ya kasance a mazauni na ilimi, ma'ana idan shi ɗalibi ya kasance yana zanne a makaranta, to man ya fahimu ilma ya alamu ma yajidu, wanda ka sanin ilimin, wanda ka sanin abin da aka karantar da shi din, to yana sanin shi, yana sanin abin da yaka ji na irin asirare da kuma irin fahimtar da ka zo mai cikin zuciya ta na abubuwan da da bai sani ba ko bai gane ba, sai ya ji su yanzu, yanzu yana sanin su. Wa man la yafham shay'an, shi ko wanda bai fahimta komi a makarantar, amma dai yana zuwa ya zanna a makaranta ana karatu tare da shi ko da bai gane ba, to shi ma mimma yuqalu, daga cikin abin da malami ka cewa ko da bai gane komi, to ya jidu karamatin, to shi ma wannan yana samun karamomi na albarka zuwa makarantar nan. Yajidu annahu fi da'atillahi tabaraka wa ta'ala, zai samu cewa shi ya kasance a cikin yi ma Allah tabaraka wa ta'ala da'a, saboda kullun yana zuwa makaranta, kullun yana jin an ce kaza bai da kyau, kaza halal ne, kaza haram ne, ayi kaza a bar kaza. To sai ya kasance kullun yana kasancewa a cikin yi ma Allah da'a, saboda kullun yana jin umarnin Allah da kuma hane-hanen Allah. Ma dama fi majalisil ilmi, matuƙar dai yana zama makaranta, walau lam yafham shay'an, ko da ko bai fahimta komai, za ka ga Allah ya bashi wannan karama, sai ka ga yana kasancewa yana nisanta saba ma Allah, sai ka gane shi kullun cikin yi ma Allah da'a da biyayya. Kuma wannan ba don komi ba sai dan albarkar zuwa makarantar da yake da kuma zama makarantar da yake. Wa huwa mahbusun anil ma'asi, to kuma shi za ka gane shi wanda an ka tsare shi ne daga ma'asi, daga aikata sabubbuka daban-daban, wasu zunubi da kuma zunubai. Allah zai kare shi daga aikata sabubbuka da zunubai. Ma dama fi zalikal majlis, matuƙar dai yana a cikin wannan majalisin, ma'ana matuƙar dai yana makarantar nan, inda yana zuwa makaranta. Wa mujalisun lil ulama'i, kuma zai kasance mai zama tare da malamai. Kaga duk wanda ya kasance yana zuwa makaranta kullun, kaga ashe abokan zama ne ko da yaushe malamai ne, saboda ko cikin ɗaliban da aka karantarwa cikin su ma ai duk wasu su ma malamai ne, duk sun zama malamai. To sai shi ma albarkacin zuwa makarantar shi sai ya kasance kullun yana zama tare da malamai, wal mala'ika, kuma yana zama kullun tare da mala'iku, saboda duk wanda zanne wanda ma zai tafi makaranta, a mala'iku sun shinhiɗa mai hika-hikansu ya tafi bisa gare su, to ina ga wanda azanna makarantar, kaga su zanne suke tare da mala'ikun tsamo tsamo. Wa idza lam ya'lam shay'an, to idan kuma ya kasance bai san komi ba, mimma yuqalu, daga duk abin da aka faɗi makarantar, shi dai ma gane komi da aka faɗi, shi dai ya ka shi dai a bar shi dai ya zo ya zanna kawai makarantar nan, shi dai ya san duk sanda an zo a karatu ya zanna, ko da can gehe zai zanna ya koma baya ya zama ne, amma dai shi ho bai ma gano abin da aka cewa, shi bai ma sanin mi mallan ka cewa, saboda haka karatun ana dai amma shi bai gane komi. To wai ko da a ce mutum haka nan yake, to sai ho ya samu wata falala duk da haka nan. To ko da haka yake, yanka siru qalbuhu, to duk da haka nan, ko da haka yake, to zuciya ce za ta karaya. To kaga wannan samun ma a ce mutum zuciya ce ta karaya, to ba ku ƙaramin arziki ne ba. Lihaza yankasiru qalbuhu lihaza, to saboda wannan zaman da yake zuciyar shi za ta karaya. Fa yakunu Allahu jalisuhu, daga nan sai Allah ya kasance shi a abokin zaman shi. Saboda cikin hadisi Allah ya ce, cikin hadisul qudsi Allah ya ce, ana indal munkasirati qulubihim min ajli, ni ina nan gurin wanda zuciyar shi ta karaya saboda ni. In an ka tambaye ka shin waye yanzu ina mutum zai na ya samu Allah, to shine Allah ya ce to ina nan wurin wanda zuciyar shi ta karaya saboda ni, ma'ana wanda zuciyar shi ta taka jin tsoron Allah, in ya taho ya aikata wani aiki na haramun, sai zuciyar shi ta karaya saboda tsoron Allah, sai ya fasa. In ya zo ya aikata wani abu wanda ba daidai ba, sai zuciyar shi ta tuna da Allah, sai ta karaya, sai ya kasa aikata wannan aikin na sako ko kuma na zunubi. To Allah ya ce shi yana nan cikin zuciyar wannan da zuciya ta karaya saboda shi.
To kaga ashe in ana biɗa Allah, to sai a biɗe shi cikin zukatan waɗannan bayin Allah. Hadha shay'un min fadlil ilm. Shehu ya ce to wannan wani abu ne daga cikin falalar shi ilimin. Lamma arada Allah an yunabbiha al mala'ikata anna Adam khairun minhum, yayin da Allah ya so ya faɗakar da mala'iku cewa shi Annabi Adamu fa shi an mahi alheri daga gare su, a'dahu min al-ilmi ma lam yajidu, sai Allah ya bashi daga ilimi wanda su ba su da shi, sai Allah ya bashi ilimin da su ba su da wannan kalar ilimin. Fa aqarru bi anna Adam khairun minhum. Daga nan sai sun kai ikirari, su mala'iku sun kai furuci, sun ka ce lallai Annabi Adamu shi an mahi alheri minhum, daga gare su, su mala'ikun. To sai Allah ya ce, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa iz, wazkur, ka ba da labari ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ba da labari iz qulna, yayin da mun ka ce lil mala'ikati, ga mala'iku, in ji Allah, isjudu li Adama. Bayan an gama waccan taqaddamat, bayan an gama waccan qadiyat tsakanin Allah da mala'iku, kuma gashi Allah ya hujjace mala'iku har ya sa Annabi Adamu ya sanar da su abin da ba su sani ba. To sai Allah ya mala'iku umarni ya ce to duk gabaki ɗai su yi ma Annabi Adamu sujada. Amma fa Shehu ya ce sujudu tahiyyatin. Ita wannan sujadar ba irin wagga sujada ce ta bauta Allah da muka yi ba, wannan sujada ce ta gaisuwa, bil inhina'i, ta hanyar durƙusawa, ma'ana su duka su gaida Annabi Adamu saboda su girmama shi, saboda wannan darajar da Allah ya bashi. Aw ka annahu sujudu inhina'in, ko kuma kai ka ce kamar sujada ce ta durƙusawa, laysa sujudu ibadatin, ba wai sujada ce ta bauta Allah ba. Haza la yastahiquhu illa Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan sujadar wadda aka yi, wadda muka yi wajen sallah, wadda muka yi ma Allah, to babu mai cancanta wannan sujada in ba Allah tabaraka wa ta'ala ba. Shi ɗai ya halatta a yi ma sujada don a bauta mishi. Au ju'ila Adam qiblatan lahum, ko kuma an ce abin da yasa dai Allah ya ce su mala'iku su yi ma Annabi Adamu sujada, a'a, an sanya Annabi Adamu ya zama shi a alƙiblar su mala'ikun nan idan za su bauta ma Allah, kamar yadda an ka sanya muna, kama ju'ilatil Ka'aba qiblatan lana, kamar yadda an ka sanya Ka'aba ta zama ƙibla gare mu. Mu yanzu na in za mu ibada, duk za mu sallah, to muna fuskantar Ka'aba sannan mu yi sujada. Su ko mala'iku sai Allah ya sanya Annabi Adamu ya zama shi a alƙiblar su. Saboda haka Allah ya ce duk sanda in za su yi mai sujada, to su fuskanci Annabi Adamu su yi mai sujada. Saboda haka ashe sujadan nan tasu da suka yi in sun fuskanci Annabi Adamu, ba wai Annabi Adamu suka yi ma ita ba, a'a, Allah suka yi ma ita. To shi yasa sai karatun ya koma kamar da an ka ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu ko illa Iblis aba wastakbara. Na'am. To haka abin yake, sai ya kasance shi Annabi Adamun alƙibla ne a gare su. Saboda haka sai ya zama wa iz qulna lil mala'ikati isjudu, ba ma'ana li Adam ɗin nan sai a ce ila Adam, ma'ana wai su yi sujada zuwa ga Annabi Adamu, ma'ana su huskanta zuwa ga Annabi Adamu don yin sujada gare shi. To kaga saboda haka ashe sujada dai waccan ba Annabi Adamu sun kai mai ita ba. Nasjudu ilaiha, mu muna yin sujada ga Ka'aban nan, wala nasjudu laha, ba wai muna yin sujada ga ita Ka'aban ne ba haqiqatan, ga haqiqa. Wa ala kulli halin, Shehu ya ce to a dai kowane hali, hadha sujud, ita wannan sujada da mala'iku sun kai ma Annabi Adamu, hadha sujud li ghairi Allah tabaraka wa ta'ala, ita wannan sujada wadda aka yi ga wani Allah tabaraka wa ta'ala, to mansukun, wadda an ka shahe ce. Yanzu babu wannan magana a ce ga wani shi ma saboda wata daraja tashi wai ana iya fuskantar shi a yi mai sujada ko da Allah aka nuhi. To yanzu an shahe wannan, ba a irin wannan sujada kwata-kwata. Fasajadu, sai sun kai sujada su duka mala'ikun nan, illa Iblisa. Iblis shedan shi ɗai, shi ɗaya ƙiya. To shi Iblis huwa Abul jinni, shi shedan shi aka ce ma Abul jinni, ana ce mai Abul jinni saboda kana bainal mala'ikati, kuma shi ya kasance tsakanin mala'iku, saboda su mala'iku Allah ya talice su da haske, shi ko shedan Allah ya talice shi da wuta, amma mara hayaki. To an ce saboda haka shi tsaka baina baina yake, tsakanin hasken yake da wuta, shi da wannan wutar Allah ya talice shi. To shi yasa an ka ce wannan jinnu din Wasu malamai sun ce a'a, wata talitta ce daban wadda Allah ya talitta, wadda ya kawo duniya har sun kai banna har Allah ya halaka su. Wasu malamai sun ce a'a, jinnu ɗin nan dai su zuri'a shedan kenan, shi shedan shi a abul jinni din, shi a abul jinni din, saboda haka daga gare shi ne duk sauran zuri'a tashi sun ka hito. To saboda haka aba sai shi shedan din aba sai ya kiya, ma'ana ya kema shi Annabi Adamu sujada, imtana a yahanu min sujudi, daga yin sujada daga gare shi. Wastakbara, sannan kuma yayi girman kai. Wa qala ana khairun minhu, sai shi shedan ya ce ni an mafifici daga Annabi Adamu, saboda haka don mi za a cewa in mai sujada? Wa kana minal kafirina, kuma shi ya kasance daga cikin kafirai shi shedan. Kuma amma kahin haka fa shedan ba fa ƙaramin girma gare ba, saboda shedan ya yi ma Allah bauta, ya yi ma Allah ibada wadda ba ta da iyaka, kuma ya hau manya-manyan mukamai, ya samu kusanci da Allah wanda ba a ma taɓa samun iri ne ba. Saboda an ce shi shedan, shi fa shedan sai da ya zanna shekara 40,000 shi an mai gadin aljanna, shi kawai shi shugaban masu gadin aljanna, shekara 40,000 yana gadin ta. Ka kusan ya kowa sanin daɗin aljanna kenan. Sannan bancin haka nan ya dawo kuma ya zanna tare da mala'iku shekara 80,000 yana zanne tare da mala'iku. Kuma bancin haka nan yana zama tare da su, sannan kuma ya sha da shekara 20,000 shi ka yi mala'iku wa'azi, shi an mai wa'azi gaba ɗaya cikin mala'iku. Kuma ya dawo ya zama akwai wasu mala'iku muƙarrabu na waɗanda an makusantan Allah ƙwarai da gaske, wanda aka ce makurubiyun. To sai da shaidan ya share shekara 30,000 shi a shugaban waɗannan mala'ikun da aka ce makurubiyun ɗin nan, makusantan Allah. Wasu sun ce su a ɗauke da al'arshi. Sai da ya share shekara 30,000 shi a shugaban su gaba ɗaya. Sannan ya dawo ya zama shi a shugaban rauhanai, ya share shekara 1,000 yana matsayin shugaban rauhanai gaba ɗaya. Sannan ya dawo ya share shekara 14,000 yana ɗawafi ga al'arshi, al'arshi na Allah. Shekara 14,000 share yana ɗawafi. To ka ji irin wagga bauta da wagga irin ibada da ya yi, amma duk da haka nan wa bata sa ya dawo ya kahirce, bata sa ya dawo ya zama ya yi kowa taɓewa ba cikin duniya. Ashe komai ibada ka sai ka hada da addu'a ko, tunda ka san dai baka ibada da ta kai ta shedan. Kuma komai sanin ka da Allah baka samu kusanci ma da Allah irin wanda kai da wanda shedan ya samu, amma duk da haka nan bai hana shi dawowa ya halaka ba. Kuma shi shedan an ce saboda tsananin ibada ta kowace sama ta ɗai yana da suna wanda mala'iku kai mai, sama ta biyu, sama ta uku, har sama ta bakwai duk yana da sunan da aka yi mai saboda tsananin girma ne cikin mala'ikun nan. Saboda an ce sama ta ɗai abin da a suna ne shine al'abidu, mai yawan ibada, shi a suna ne sama ta ɗai, duk mala'ikun sama ta ɗai haka sun kasan shi. Sannan sama ta biyu abin da a suna ne azzahidu, mai yawan gudun duk abin da ba Allah ba ko, shi a sunan shaidan sama ta biyu. Da haka nan mala'ikun sama ta biyu sun kasan shaidan. Sannan sama ta uku abin da sun kasan shaidan shine al'arifu, masanin Allah, shi a suna ne sama ta uku. Sannan sama ta huɗu abin da a sunan shaidan ga mala'ikun sama ta huɗu alwaliyu, waliyan Allah. Kaga duk manyan manyan mukaman nan bayan Allah duk ya tara su. Sannan an ka tai sama ta biyar, abin da a sunan shaidan sama ta biyar attaqiyu, mai tsananin tsoron Allah. Kaga komai tsoron Allah kai sai ka kama kanka nan. Sannan sama ta shidda abin da a sunan shaidan alhazinu, mai gadi. Sannan sama ta bakwai abin da a sunan shaidan azazilu. To wannan azazilu din shi ma a wani yare ne na saryananci, amma abin da aka ce mai da larabci shine alharis. To waɗanga duk saboda tsananin ibada ta da bauta ta ya samu waɗanga sunayen, duk waɗanga sunayen da su mala'iku sun kasan shi. Sannan amma duk waɗanga sunayen da aka gare shi, amma can cikin lauhul mahfuz abin da a suna ne Iblisu. Kaga inda an samu matsala. To saboda haka wannan sunan na can lauhul mahfuz to shi ya tabbata gare shi, kaga sai halaka ta tabbata gare shi. To saboda haka shine Shehu ka cewa, Shehu sai na'am, Shehu ya ce wa kana min al-kafirin, ya kasance daga cikin kafirai shi shedan. Iblis kana yusamma bi Azazil, shi Iblis ya kasance ana ce mai Azazil, amma kamar yadda mun kai bayani yanzu a sama ta bakwai kenan ko. Kana abdan muqarriban, ya kasance bawa ne mai wanda ko muqarraban, wanda an ka kusanta shi da Allah.
Abadallaha tabaraka wa ta'ala, shi shedan yayi ma Allah tabaraka wa ta'ala bauta fi kulli shibrin ala wajhil ardi, a cikin kowace irin taka, kowace taka a bisa doron duniya, bisa doron ƙasa. An ce shibru dai an sani shi na tsakanin wanga yatsan babba da wanga yatsan ƙarami, shi a shibru. To duk duniyar gada muke samanta yanzu gabaki ɗaya a bita ko ina, duk inda za a cewa shibru haka, duk ta kaɗin ga guda haka, sai da ya tsaya bakin daidai ta guda ɗin nan yayi ma Allah bauta, ya bauta ma Allah daidai wannan wurin alfi sanatin, sai da ya shekara 1000 yana bauta ma Allah wannan wurin. In ya gama shekara 1000 wagga taka guda yana bauta Allah, sai ya ƙara taka guda, ya sake tsayawa nan yayi shekara 1000 yana bauta ma Allah, sai da duk ya zagaye duniyar ga. Saboda haka duk inda zaka tsaya ka bauta ma Allah, to ka sani shedan ya riga ya zanna ne ya bauta ma Allah, ko ina ya game da bauta Allah. To ka diba da gani yanzu, to wasu san kenan irin shekarun da ya share yana bauta Allah nan duniya bisa ga wagga ƙasar ta duniya, tunda kowace ta ƙasa da shekara 1000 saman ta yana bauta Allah. Kaga bautar nan ta kai inda ta kai. Wa kana khazinul jannati, kuma shaidan ya kasance shi an mai gadin aljanna 40,000 sanatin, shekara 40,000 shi an mai gadin aljanna. Kaga ko ya kowa sanin aljanna kenan. Wajahada 60,000 sanatin, kuma shaidan yayi shekara 60,000 yana jihadi. Sannan dukkanin wannan hadha qabla Adam, duk yayi wagga bautan ne kahin annabi Adam, kahin Allah ya talici annabi Adam. Walamma khalaqa Allahu Adam, amma yayin da Allah ya talici annabi Adam, amara al mala'ikata bis sujudi lahu, sai Allah ya umarci mala'iku da su yi ma annabi Adam sujada. Ƙasa Iblisu, to da Allah ya ce mala'iku duk a zo a yi ma annabi Adam sujada, to sai shi shedan sai ya kiyasta, sai ya ce a ma'aujudin nasi, kuma tare da samun nasi. Ƙala, sai shi shedan ya ce innahu khairun min Adam. A to lalle kan shi kan yahi annabi Adam, shi an mafifici bisa ga annabi Adam. Saboda kowa ba komai da yanzu kaga ya tsaya yadda bi wa'yan ga shekarun da ya share yana bautar Allah, yana ibada, yana ya hau mukamai kala kala daban-daban, ya samu kusanci da Allah. To ga wanga annabi Adam yanzu Allah ya talice shi komi da ya ba, komi ko alif da ya ba na ibada. To kuma sai a ce wai yanzu ya mai sujada, sai kiyasta ya ce kai wanga abu gaskiya akwai magana. Saboda haka ya ce fala yasjudu lahu, ya ce shi kan biyan sujada gare shi. Famtana'a, sai ya hannu, fasajadal mala'ika, sai su ko mala'iku duk sai sun kai ma annabi Adamu sujada. Wa kana sujudu qabla fil asli marratan wahida. Asali yadda sujada take, in za a yi ma Allah sujada, to sujada guda aka yi ba biyu ba kamar yadda muka yi yanzu. Wa hadha huwa al-qiyas. To wannan kuma shi a qiyasi. Haka kuma huwa al kuma shi an macancanci, shi ya dacewa a ce ai in za a sujada to ai ma Allah sujada so guda ba so biyu ba. Li'anna Allah wahidun, saboda ai Allah guda ne shi dai. Saboda haka fasujudu kana wahidan, saboda haka ita ma sujada sai ta kasance sujada guda tunda Allah guda ne. Walakin lamma sajada mala'ika, amma yayin da mala'ikun nan sun kai ma annabi Adamu sujada nisfu yawmin, rabin yini sun kai suna ma annabi Adamu sujada. To saboda haka tunda rabin yini sun kai kenan, mu shekara nawa gare mu kenan? Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. Ko yini guda wajen ubangijinka daidai yake da shekara 1000 na irin wadda muka lissahawa munan duniya. To saboda haka tunda mala'iku sun ka share rabin yini suna yi ma annabi Adamu sujada, kenan sun share shekara 500 suna yi ma annabi Adamu sujada. To shi na shehu ya ce 500 amin, shekara 500 sun ka share suna yi ma annabi Adamu sujada, ba su dago ba. Wa rafa'u ru'usahum, sai sun ka dago kawunan su min sujudi, daga sujada. Wa ra'awu iblisa imtana lam yasjud. Suna dago kansu sai sun ka ga shedan ashe ya kiya, bai sujada ba. Ka san dai taurin kan na yayi yawa, har shekara 500 suna sujada, shi ko yana natsa yana kallon su, bai sujada ba. To da sun kaga haka nan, raja'u saniyatan, kai ai suna ganin suna dago kansu sun ga ashe shedan wai bai ma annabi Adam sujada gaba, kuma ya san Allah ya umurce su. Ai sai tsoro kama su kawai, sai sun ka sake koma sun ka ƙara wata sujada saboda tsoro na ganin wai ashe akwai wanda ka iya ma Allah wanga tsagiranci haka. Shikenan da sun ka koma sajadu sujudan saniyan, sai sun ka sake sujada ta biyu. Ita ga sujada ta biyu da sun ka yi, sun yi ta ne shukran lillahi tabaraka wa ta'ala, akan gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da Allah su ma bai jarbe su da kin yi ma annabi Adam sujada ba. Haisu lam yabtalhum bimabtala bihi Iblis, Ta bagiran da suna gode ma Allah, Allah bai jarabe su ba da irin abin da ya jarabci shedan da shi na kin yi ma Annabi Adamu ɗin nan sujada ba. Fasara sujudu marratayn. To shi a asali daga nan sai sujada ta zama sujada biyu. Duk za a yin sallah wajen sujada sai a yi sujada su biyu. Kaga ashe daga mala'iku mun ka gado haka nan. Kana ruku'un wahid, shi ruku'i dai ya kasance ruku'i guda ne. Wa sujudun wahid, ita ma asali sujada guda ce. Li'anna al-ma'buda wahid, saboda dai abun bautar guda ne. Walakin thaniya, sai dai ita sujada ta biyu, shukurun lillahi, ita godiya ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To bayan an yi haka, kaga dai shedan Allah ya umurce shi ya kiya, su kuma mala'iku sun yi sujada, kuma har sun sake yin sujada ta biyu, sun ka ƙara yin shekara 500 suna sujada ta biyu. Kaga shekara 1000 kenan sun kai suna yi ma Annabi Adamu sujada. To daga nan da shedan ya ga haka nan, bayan sun gama sujada ga sai ya ce to yayi. Don ku wai shi shedan ba ma da ba mutane ɗaya ya fara bida halaka ba, har da mala'iku sai dai su ya halaka. Sai alqa shubhatan alal mala'ika, sai shedan ya jefa ma mala'iku wata shubha, ya jefa musu wani rikici, ya ce kai ku tsaya ku gani fa, ni ku bar ganin wai bayan sujada ba, ni fa ina da gaskiya, ba wai ban da gaskiya ba da kun kai bayan sujada ba. Law lam yarid hallahu ma qadarna ala raddaha. Shehu ya ce da ba dan da Allah ya yi raddi da wannan shubhar da shedan ya jefa ma mala'iku ba, da ba mu da iko akan raddi da wannan shubhar, da duk mun fada cikin halaka saboda wannan shubhar da shedan ya kawo musu. Sai shedan ya ce la yaqdiru ahadun an yaruddaha bil aql, babu wani mutum guda da zai iya raddi da wannan shubhar da shedan ya jefa ma mala'iku da hankali ne. In dai ka ce zaka zanna kai ta tunani da tunaninka har ka yi raddi da har ka gano cewa wannan shubhar ba gaskiya ce ba, to baka iya gane haka nan in dai da hankali zaka aiki. Kala, shi shedan sai ya ce wa mala'iku, ana a'lamu anna Allah huwa rabbi. Ce kai ku san, ku tsaya ku ji, ni fa na san Allah shi ya Ubangiji na. Haka kuma wa khaliqi, kuma na san Allah shi ya talicce ni. Wa maliki, kuma na san Allah shi adda iko na. Lima khalaqani ba'da an alima anni shaqiyyun yu'azzibuni. Ce to wai tunda dai ku kun san ai Allah ya san komai ko bai sani ba? Sun ka ce ya sani. Yace to don me Allah zai halitta ta bayan kuma ya san cewa ni mara arziki taɓaɓɓe nake, sannan kuma zai azabtar da ni? To ya san da haka nan tun farko, don me ma zai halitta ta? Ai sai ya ƙyale ni. Kaga ta farko kenan da ya fara musu. Yace halata raka ni, shin wai bai ƙyale ni kawai tunda dai ya san dai ban da umfani ko ya halicce ni dai mara arziki nake kuma zan taɓaɓɓe nake kuma azabtar da ni zai, sai dai ya ta batuna kawai. Kaga sai bai haka nan bai talice ni. Kuma bancin haka nan da ya kiya, walan ma khalaqani ana wadihu. To da yayin da Allah ya talice ni, to kuma sai ni zo ni ina taima Allah da'a, ina taimai biyayya, ina taimai bauta. Huwa rabbi, kuma shi ya Ubangiji na. To tun daga shi da ya ce in bauta mai, tun da shi ya Ubangiji na, na zo ina ta bauta mai, ina ta bauta mai. To lima ya amurni bis sujudi li ghairihi? To don mi zai zuwa kuma mu mun san cewa ba a yi maka wasu sujada in ba shi ba. Don mi zai zuwa kuma ya ce min wai in ta in wani sujada wanda ba shi ba? Don mi zai ce min haka nan? Wa huwa Adam, wai kuma shine Annabi Adam. Don mi zai zuwa ya ce min ta Annabi Adam sujada? Kaga wata tambaya kenan ya ƙara mala'iku. Sannan wali mamtana'atu an sujudi li Adam. Shedan ya ce to kuma yayin da na ƙi yadda ni zo na ƙi ma Annabi Adamu ɗin nan sujada, da ni ƙiya, lima ɗare da ni? To don mi Allah ya kore ni don na ƙi mai sujada? Sannan wala anani, kuma misa ya la'ane ni, waje alani shaqiyan, kuma misa ya sani taɓaɓɓe. Wa ana ma qultu shay'an, kuma ni fa ban ce komi ba, ni ban lahin komi ba, illa anni la a'budu ghayra rabbi faqat. Ni fa ban da lahi in ba dai na ce ni fa ban bauta wanda ba Ubangiji na ba. Tunda dai na san Annabi Adamu ga ba shi ya Ubangiji na ba, na ce ban bauta mai, wai kuma ya lahi. Kuma Allah ga shi ya ce ka abota ma kowa in ba shi ba. To ina ni ga lahi? Kaga hujjoji masu ƙarfi duk ya kawo su. Sannan kuma ya ce la asjudu li ghairi llahi, na ce ho ni ban yi ma wani Allah sujada, kuma saboda haka nan wai fadar da ni, wai sai kore ni. To ku diba ku gani fa, shin anya ko ai mai adalci wurin ga? To walamma alima fi azalihi, shi shaidan ce to yayin da shi Allah fa tun can fil azal, tun kafin ya dalicci komi, ya fa sani cewa annahu iza amarani bis sujudi li Adam, ya san fa duk ya ce min ima Annabi Adam sujada, la asjudu lahu, ban yi mai sujada, ya fa san da haka nan. To kuma bacin ya san da haka nan, to lima amarani bis sujudi lahu? To dan me kuma don Allah zai zo kuma ya ce mai sujada? Ko kafin ya ce in ya fa san mai, to don me zai kuma zai zo yanzu ya ce wai in mai sujada ga? Kaga dai yana ta kawo hujjoji masu ƙarfi.
To haka nan kuma ya ce walamma la'anani, kuma yayin da Allah ya la'ane ni, waɗare da ni, kuma ya kore ni, waja'alani shaqiyyan, kuma ya sa ni tababbe, ana wa kullu man tabi'ani, da ni da duk wanda ya bi ni, Allah ya sa mun ka zama duk mun zama tababbi gaba ɗaya. To lima tarakani fi dunya? To wai tunda duk da yanzu an ja bayan haka, to don me kuma Allah ya bani duniya? Don me ya bani cikin duniya ga tunda dai ya san ni da yanzu dai tababbe nake, halakakke nake, kuma azabtar da ni zai, to don me zai bari na duniya? Kuma wasalladani ala bani adam, kuma don me zai ban iko akan 'yan adam, ya ban iko ina iya zuwa in shiga zuciyarsu, in sa su su aikata ɓanna, in sa su su yi sabo, in sa su saba ma Allah, kuma su ma su halaka? Don me Allah zai haka ne ya ƙyale ni? Ala bani adam udalliluhum wa ugawihim, ina tabbatar da su kuma ina halakar da su. Don me Allah zai bari in kama halakar da su, ina batar da su? Kaga wadalabtu an yu'akhirani, kuma ni roƙi Allah, ni ce mai ina son kuma ya banni, ya raya ni ila akhirid dahr, har zuwa ƙarshen zamani. Kuma faqabila minni hadha aidan, kuma Allah ya karɓar min haka nan. Yace da ya roƙi Allah, ya ce yana son Allah ya bashi ila yawmi yub'asun ko qala fa anzirni ila yawmi yub'asun. Shi ne ya ce ma Allah, ya Allah, ka banni hasar da zaka tada kowa. To nan wai wayo so yayi, saboda ya san ranar tashi, ba wai ya roƙi Allah ya bashi hasar da zai kashe kowa ba, ba hasar da za a yi busar da kowa zai mutuwa ba. Sai ya ce a'a, Allah ka dai raya na har zuwa ran da zaka tada kowa. Kaga duk ran da an ka tada kowa, to an fa gama mutuwa, babu mai sake mutuwa daga ran da an kai tashin kiyama. Kaga in Allah ya bashi hassan nan, wato yayi wayo kenan, shi daɗa dai bai mutuwa ko. To sai Allah ya ce a'a, ila dai yawmil waqtul ma'lum. Allah ya ce a'a, za mu bakka har dai zuwa wani lokaci sannan ne, ma'ana har zuwa sadda za a busa kowa da kowa ya mutu duniya, to kai ma sannan mutuwa za ka yi. To shi na shi ɗan ya ce to tunda har Allah dai missa, to da ni roki Allah ni ce mishi ya raya ni, kai ya kashe ni har zuwa ƙarshen zamani, sannan kuma ya ban iko ga mutane in halakar da su, in sa su duk su bijire ma Allah, su zama masu saba ma Allah, masu banna, kuma Allah ya don me ya banni? Kaga shi ma na wata magana ce. Wa huwa ya'lamu anna aliman laysa fihi sharrun afdalu min alimin fihi sharrun. Kuma shi fa Allah ya san cewa malami wanda babu sheri a ciki ne ya yi zama alheri, shi an mafifici bisa ga malami wanda adda sheri a cikin shi. Ma'ana wai shi shaidan kaga ai malami ne, akwai malamin da ke gare shi, tunda ya yi kowa sanin wayan ga shekaru da yayi, kuma da kusanci ne da Allah, kuma ya shiga aljanna, ya san aljanna, ya san komi. Kaga ai ko babu babban malamin da ya kai gare shi. Amma ashe shi sheri a ciki ne, saboda shi abin da ɗaya buri ne shine halaka kowa. To shine shedan ya ce kuma shi fa Allah ya san iri na malami wanda an malami kuma wanda babu komai cikin rai ne in ba sheri ba. Ai an san ko gara malamin da yake shi babu komai cikin rai ne in ba alheri ba. To Allah ya san da haka nan. To halla arahan nasa minni wa qatalani. To tunda har Allah ya san da haka nan, shin wai missa Allah ya ki hutar da mutane gaba ɗaya kawai ya kashe ni dai kawai? Yanzu da Allah ya kashe shedan tun farko da ba shi kenan ba daɗa babu mutumin da zai wata ɓarna kenan ko? To missa Allah ya ƙi haka nan, in ji shedan. To wanga fa wai shedan mala'iku ne ya tara, yana ta faɗa musu wa'yan ga hujjojin, wai fa don su kasu ga laihi ne, in ma yana iya samun sa'a su biye mai. To shi wai kaga yana kawo musu wa'yan ga shubuhohin wai dan ya kare kanshi. To ajabal haq tabaraka wa ta'ala, alhaqu Allah ajaba, sai ya ba da ansa tabaraka wa ta'ala, ya girmama ko ya ɗaukaka. To kaga nan duk bayan shi dan ya gama ba da wanga hujjoji na shi gaba ɗaya, to yanzu kam sai Allah ya bashi ansa da kai ne. Sai kullu hazihi shubuhat, dukkanin waɗannan shubuhohin, jawabuha anna kalimatahu al-ula laysat bihaqqin indahu faqat. Abinda az jawabin duk waɗanga shubuhohin da shi shedan ya kawo gaba ɗaya shine kalma ta ta farko, to laysat bihaqqin indahu, bata cancanta ba indahu gare shi kawai. Wannan maganar da ya faɗi ta farko, tun daga can za a hujjace shi, saboda tun farko ya ce qala inni khaliquhu wa inni rabbuhu. Allah ya ce ai tun farko abin da hujjar da shi ɗayan fara kawa, ya ce ai ni na halicce shi kuma ni a ubangiji ne. Haka shi ɗan ya ce ko. To saboda haka Allah ya ce in kuntu ana khaliquhu, inni an mahaliccin shi, wa rabbuhu, kuma ni a ubangijin shi, to fa ana la us'alu amma af'alu. To ai ni yadda nake, ni ba a tambaya ta akan missa ni kaza. Shi Allah duk abin da yayi babu wanda ya sai zo ya ce missa kai kaza. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun.
Shi Allah ba a tambaya ta akan abin da ya aikata, amma su ana tambayar su, su mutane da aljannu. To saboda haka tun daga nan kenan duk wa'ancan hujjojin da shi ne kawo mai amfanin su, ashe ba su da amfani. Tun da dai gashi nan ya fasan cewa shi Allah ba a tambaya ta akan missa yayi kaza, to tun da ya ce ma kai sujada, to ina kai ka ga hujjar cewa sai ka tambayi Allah missa zai sa kai sujada? Kawai sai kai ka bi umurni kawai, shikenan. Kaga sai ya kiya. Kaga shi abbabba hujjar da Allah ya hujjace shi da ita. Ar-Rabbu, Ubangiji, al-Khaliq, kuma mahalicci, ya tasarrafu kaifa sha, kaifa sha, yana yin tasarrufi, yana aikata duk abin da ya so. Huwa awwalan aqarra anna Allah khaliqahu, shi tun farko shi yayi furuci, yayi ikrari cewa Allah shi an mahaliccin shi, wa rabbuhu, kuma shi a ubangijin shi, wa sayyidahu, kuma shi a shugaban shi. In kana hadha haqqan, to idan wannan ya zama gaskiya ce, to laysa alaihi illa an yamtasila kulla ma umira bihi faqat. Babu abin da bisa kai ne in ba kawai ya bi umarnin da duk an kai mai ba. Duk in Allah ya ce yayi kaza yayi, in an ce ya bari ya bari, shi ɗaya kamata gare shi. Fa qawluhu innahu abdul lillahi, faɗin da yayi ya ce shi bawa ne na Allah, hadha laysa bi haqqin indahu, wannan kan ba gaskiya ba ne wuri ne, saboda bai gaskata haka nan da aiki ne ba. Wali hadha, saboda wannan ne ya ataridu hadhihi al-i'tirad, yaka gittuwa ire-iren wagga gittawa da yake ma Allah. Wa shubhatu Iblis hazihi, ita wagga shubha ta Iblis wannan wadda yayi, to hiya allati adallat ad-dawa'if min awwal ad-dahr ila akhir ad-dahr. Ita ce ash-shubhar da ta batar da jama'u daban-daban min awwal ad-dahr, tun farkon zamani, ila akhir ad-dahr, har kuma zuwa ƙarshen zamani. Irin wagga shubha ita ce za ta yi tabbatar da mutane har ƙarshen zamani. Kaga wagga shubhat, sai in Allah ya kawo ba annabi ko Allah ya kawo waliyi, to waɗannan da Allah ya aiko mashi sai su kama hujjace shi, sai to don me ya zo kaza? A inda ma kaza ya ce, ko kuma inda ma kaza ya yi, ko inda ma ga abin da an kai, ko kuma to ina hujja tai, to ina kaza. Kaga ko wani ba annabi fa haka nan na za a yi ta zuwa, waɗanda za su ƙi ne, waɗanda za su ƙin yadda da shi ko su ƙi biye shi, to haka za su zo su kama kawo ire-iren waɗannan hujjojin, suna yi ta ganin cewa wai ai su suna da wata hujja wadda za ta sa su ƙi yadda da wannan abun nashi. To haka kuma abun yake har zuwa yau, ba a taɓa fasawa ba. Yanzu har yanzu misali mu a nan cikin halar Ƙudsiya akwai jama'a daban-daban waɗanda za ka ji in za su baka hujja ta abin da yasa ba su yadda da shehu ba ko ba su sallama ma shehu ba, sai su ce, a to ai to wanda ya aikin gwamnati, kun taɓa ganin wali ya yi aikin gwamnati? Ko kuma a ce to wanda ma alƙalanci fa yayi misali, sai a kawo hujjoji, ko kuma a ce to yayi kaza, to wanda ya taɓa kaza, wanda ya kaza, shi za a zo a ce kaza. Kaga wani hocin su bace to irin ta shedan ita ce aka yi ta aiki ita har yau. Dole su bataccen nan sai sun samu hujjar da za su karawa. Sai ce ai mun ma ji an ce yayi kaza, ai mun ma ji an ce yayi kaza. Kaga shikenan sai a halaka daga nan. To saboda haka wato in ba fa Allah ya agaje ka ba, kaga dai yanzu shi yasa duk yadda za ka ganin mutum, komi girma ne, komi daraja tai, in dai ba Allah ya taimake shi ba, wallahi zama na Allah gare shi sai fa dai kawai taimakon Allah, sai zaɓin Allah. Saboda kana iya ganin mutum da ilimi da fatahi da komi, amma sai Allah ya kawo mai irin wagga shubuhat, shikenan sai ya biye mata, sai ya halaka, sai ya kama ganin ina to ya za a yi a cewa ne shi aka za kai mu wannan mun sani, mun san shehuwa ne, mun san shehuwa ne, mun san shehuwa ne. Duk kowannen su takamatai cewa ya kai shi muridin Shehu Ibrahim ne, baka taba jin wanda ya ce gashi ya zo da wani abu ba. To saboda haka don mi shi ma Shehu Aliyu zai cewa kaza? Shikenan. To ashe wanga duk ba abun mamaki ba ne, saboda ai ko da wani babba ko wani babban shehi ko wani babban wali ko kuma wani wanda aka gani babban mai fatahi ko wani jagora a cikin tahiya misali, don an ga ya zo ya kareta ko ya musanta, ba abun mamaki ne ba, tunda shaidan ya fi kowa sanin Allah, amma kuma ya zo ya musanta saboda Allah bai kaddaro yana da wannan arzikin ba. To saboda haka, haka abun yake gare mu, mu ma sai mu lura kuma mu kula. Wallahi duk inda Allah ya aje sirri ne, kai mahita gare ka guda fa ka sallama ɗin nan yadda kaga an ce nan, shi Allah fa babu abun da addole gare shi in ba kawai in ya ce ga abu ba to ka sallama. In Allah ya bayyana da sirri ka sallama, shi ɗaya tsiranka. Kuma wai kakka tunanin kana da wani girma ga Allah fa, wallahi baka da girman komi ga Allah in baka bi na Allah ba. To saboda haka Allah ya taimake mu kuma mu gane haka nan da gaske, musamman wanga zamani da muke ciki, wanda muka fatar duk jama'a su gano sirrin da a cikin shi da alherin da a cikin shi na sirrin faila da kuma halar kursiya wanda Maulana Shehu Aliyu ya zo mana da shi.
Wanda duk wanda bai samu wanga sirrin ba cikin duniya a yau, to wallahi an baro shi baya. In dai wajen tahiya ce ta neman sanin Allah ko kuma ta ma'arifa ta Allah, tahiya ta ɗariƙa ko faila, to sai an shiga cikin sirrin faila, nan sirrin ta yake gaba in Allah ya aje shi wanga zamanin. To saboda haka waɗanda a ciki su riƙe da kyau, kada su bari wani abu ya girgiza su ko wani abu ya ba su tsoro. Su sani wallahi suna bisa ga hanyar Allah, kuma suna bisa daidai, kuma suna cikin wanda Allah ya zaɓa wanga zamanin, ya ba su wanga arzikin tun farko, ba su shiga cikin rudani ba. To saboda haka sai Allah ya ce, qala innahu khairun min Adam. Sai shi annabi Adam, sai shi shaitan ya ce ai shi an mahifici bisa ga annabi Adam. Hadha khalqun min dinin, wanga wata halitta ce daga ƙasa fa an kai ta, ƙasa fa malam, ƙasa kadi ba ka gani, ya walakanta abun gaba ɗaya. Wa huwa khalqun min nur, ya ce shi ko shaitan, ni ko daga wuta an kai ni, ni ko wuta ita an ka talice ni daga gare ta, to wa zai hada wuta ita da adda haske da ƙasa malam, ya za ka hada su? Kaga sai ya samu hujja babba. Abadallaha kaza min alafis sinin, ya ce kai na fa bauta ma Allah shekara kaza, shekara dubu kaza, kamar da mun kai bayani ɗazu, shekara dubu kaza yana bauta kaza, shekara ko dai nan duniya ɗaya da an ka ce sai da kowace ta guda ta duniya sai da ya shekara 1000 yana bauta Allah gare ta, ko shi ɗaya ai ko shi ɗaya ya isa. To sai ya dibi waɗanga abubuwan, kuma muqarraban inda Allah, kuma yana wanda an ka kusanta shi zuwa ga Allah, yana cikin manya-manyan makusantan Allah ko cikin mala'iku. Wa hadha khalqul yawm, wa hadha ko kuma wa hadha khuliqal yawm, shi ko wanga fa yau an ka halicce shi, kuma min dinin, kuma daga ƙasa an ka halicce shi. Kaifa yakunu khairan minni, shin to ta wace hanya da yaya za a yi a ce wanga yahi ne? Kaga hujja babba. Sai ya ga bashi mai ya shi ka a ce wai shedan ya hi shi bale har ya zo, wai annabi Adam ya hi shi bale har ya zo ya mai sujada. To haka abin yake, wanda bai da arziki sai ya kama kallon wasu hujjoji da wasu dalilai waɗanda shi wanda bai gane ba ko kuma wanda jahili bai san Allah ba, sai ya ga lalle ko ga hujja nan da gaske. Haka abin yake wallahi. Kai wani shi adda gaskiya, bari mu ƙyale shi. Kaga yanzu za ka ga wani sai ya taso ya nuho shehu da niyyar bare ya zo ya sallama ma shehu ko ya bi shehu asraran nan na shehu ya same su, shehu ya aza shi bisa ga hanyar Allah. To sai dai Allah ya kawo mai wata kaddara, sai ya ce a to bari sai na haɗa ma shehi na, ko bari sai na haɗa ma malami na ko wani. Daga ya ta ya haɗa mai sai ya ce kai ina wannan ai da ka bi su ka halaka, su da ba su son Shehu Ibrahim, su da ba su kaza. Shikenan sai a tattara sai a ce inna lillahi. Shikenan sai ya fasa zuwa misali. Ko cikin azumin ga akwai wanda ya haka nan, sai da yana shirin tahowa ya zo ya tarbiyya da komai a ba, sai can ya haɗu da wasu waɗanda misali a munkiran halara, nan take an ka soke mai, an ka ce kai wallahi in ka tafi wurin nan ka halaka, ai da ka tafi shikenan ka ɓace, shikenan sai an ka wasa. To kaga ire-iren abun ashe asali ya samu tun daga shedan har zuwa. Allah ya taimake mu. To lam ya'lam anna Allah fa'alu lima yurid, shi bai san cewa fa Allah mai aikata abin da ya ga dama ne ba. Shi Allah duk abin da ya ga dama shi yake yi, duk inda ya ga dama nan yaka aje sirri ne, kuma babu wanda zai cewa missa ko dan mi. Allahu ya'lamu haisu yaj'alu risalatahu hijri. Allahu ya'lamu haisu yaj'alu risalatahu. Shi Allah shi ya san inda yake aje saƙon shi. In annabi ne, Allah ya san inda yaka saukar da manzanci ne. In waliyi ne, Allah ya san wanda yaka ba waliyantakan nan tashi da sirrin nashi. Saboda haka kai dai mahitarka guda ka sallama ka bi. In hadha illa basharun mithlukum. Yace kai wanga ho ba komi ne ba kamar yadda mutanen annabi Nuhu sun kace ko? Oh na'am. Falamma jaa awwalul anbiya, yayin da farkon annabawa ya zo, Nuhun alaihi salatu wasalam, shine annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Qala qaumuhu, mutanen annabi Nuhu abin da sun kace cewa sun kai in hadha illa basharun mislukum, kai wanga ho ba komi na ba illa mutum irin ku da kuke mutane haka ne yake, babu wani abu da aka gare shi, babu wani wai ya zo ya ce mutane wai shi annabi na, wai Allah ya kwashi, to ina ga Allah? Kaga haka nan za su kama cewa. To haka nan abun yake. Falamma jaa la yastahiqu an yattabi'uhu ila akhiril umma, babu wanda ya cancanci ya bi shi ila akhiril umma, har zuwa ƙarshen al'umman nan tashi, shi annabi Nuhu kenan. Shekara 950 annabi Nuhu yayi yana yi ma al'umma ta wa'azi, yana kiransu zuwa ga Allah. Amma shekara 950 na ƴan cito su ɗaya sun ka yadda, har sai da Allah ya ce maka babu mai sake imani kawai yanzu da kai wa'azin ka da kaka yi duk ɗai. Shi ko ce to Allah tunda haka nan na ya Allah dukka halaka su gaba ɗaya, duk a huta, mai amfanin kai haran ga duniya? Haka sai Allah ya kawo ruwan tufa na gaba ɗaya. To haka za Haka abin yake. Qalat quraishun fi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka nan Quraishawa sun kace ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi shubhatun, to wannan kuma shubha ce. Shi ma sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, Quraishawa babu irin kala abin da ba su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sun ka walakanta, sun ka ce ai ba gaskiya ne ba, sun ka ce ai kaza, wasu ma sun ka ce mahaukaci ne, wasu sun ka ce kaza, kowa dai. To kaga amma da yake gaskiya ce kuma Allah ya tabbatar da ita. To hadhihi shubhatun, wannan shubha la tartafi'u, ba ta ɗaukuwa anin nasi ga mutane, wa kullu shubhatin ba'du, kuma kowace shubha bayan wannan ba za ta ɗauke ba. Inna ma tatafarra'u min hadhihi shubha, tana kawai resantuwa ne daga wagga shubha. Ita ce tun ta shedan, ita ce kai ta rihontuwa. Shi ga dai wasu kuma wani zamani an ka zo su kuma sai su yi kaza, wani zamani su yi kaza, har yau da muke haka, haka abun yake. Na'am.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah ya ce wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Wa qulna, sai mun ka ce ya Adamu, ya kai Annabi Adamu, uskun anta, ka zauna kai, wa zawjukal jannata, da kuma matarka, ku zauna a cikin aljanna. Haka uskun ɗin nan akwai lamirin ta, amma anta din an kawo ta saboda don a raba ta da wanga sunan na wa zawjuka kenan ko. Wa zawjuka, da matarka Hawwa'u, ita ce Hawwa'u, aljannata, ku zanna a cikin aljanna. Wa kula minha ragadan, wa kula, kuma ku ci, minha, daga cikin aljannan nan, ragadan, ma'ana yalwa, wasi'an, yalwace, ku ci yadda kuka so, kuma ku ci duk abin da kuka so a cikin aljannan nan. La hajara fihi, babu hani a cikin aljannan nan, duk abin da kun ga dama ku ci. Haythu shi'tuma, kuma duk inda kun ga dama, ko kowane bagire kun ga dama. Wala taqraba hadhihi shajarata, amma kada ku kusanci wannan itaciyar da kai da matarka, kai Annabi Adam. Wagga itaciyar kada ku kusance ta, bil akli, da ci. Ma'ana ba a wai hana musu wasu ta kusa ga itaciyar ba, kuma ba a hana su zanna kila su sha inuwar ta ba, amma dai kas su ci ɗayan itaciyar nan. Wa hiya al-hindatu aw al-karm. Wasu malaman tafsiri sun ce ai wannan itace ita ce al-hindatu, sun ce wai alkama, wasu kuma sun ce alkarmu, sun ce wai itace inabi ce. Allah dai shi ya san ko shi itace ce tabbas ko. Fatakuna, daga nan in ko kun ka ci ta, fatakuna, sai ku zamo tasira, sai ku zamo min zalimin, daga cikin masu sabo, al'asina, masu saba ma umarnin Allah. Fa azalla.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Fa azallahuma ash-shaytanu anha, ash-shaytanu, shaytan, fa azallahuma, sai ya tahiyar da su, shine Iblis, azhabahuma, ya tahiyar da su, anha, daga barin ita aljannan nan, ai anil jannati, daga aljanna, sai ya shiga makarkashiya, ya shiga bi hanyoyin da zai bi ya raba Annabi Adamu da Hawwa'u daga aljannan nan, ya sa Allah ya tuba ya kore su, tunda shi ma Allah ya kore shi. An ce shaidan wanda da Allah ya kore shi ya ba aljanna ya dawo duniya. An ce da ya dawo duniya sai da ya shekara 300 yana roƙon Allah, Allah ya bashi sa'a ya hidda Annabi Adamu da Hawwa'u daga cikin aljanna. Kaga ko bala'in ya kai bala'i, saboda hatsanin ƙiyayya fa yasa an shi ma mutum maƙiyin gana, to komai fa yana iya shirya fa don ya ga bayan ka, ko shekara nawa yana iya ɗauka ya ta kullu kullu don ya ga ya halaka ka. To shi na sai to ka dibi shi da irin wanga aiki da yi. To shi na sai shaidan ɗin nan ya zo. Na'am. Fa akhrajahum ahu mimma kana fihi, sai ya hitar da su, ya samu sa'a kuma ya hitar da su, mimma kana fihi, daga abin da sun kasance suna a cikin shi, minan na'imi, na ni'imomi na aljanna. Wa qulna habidu, sai Allah ya ce wa qulna, sai mun ka ce ihbidu, ku sauko, ilal ardi, zuwa ga duniya, antuma, ku biyu, bimashtamaltuma alaihi min Zurriyatukuma, da kuma abin da kuka kunsa na zuriya ku, da ku zo da ku da zuriya ku duk ku zo nan duniya ku tabbata gabaki ɗaya. Ba'dukum, sashen ku, ba'du zurriyati, wai sashen zuriya ku, to li ba'din aduwwun, aduwwun maƙiyi ne, li ba'din ga sashi. Haka kuma zuriya Annabi Adamu ta tabbata, kuma haka za ta tabbata har ƙarshen duniya. Kaga tun asali ko tun sanda Allah zai koro annabi, zai saukar da Annabi Adamu, ya ce haka fa abin naku zai kasance, sashen ku za su zama maƙiya ga sashi. To haka kuma ake tun sanda Annabi Adamu ya sauko, tun daga ɗiya ne an ka fara wannan ƙiyayya, gashi nan har yau bata, sai dai daɗa abin da ya ci gaba. Saboda haka magana ko zaton cewa wai a zanna duniya yau an kasance wai duk kowa ya zanna lahiya lau, wai babu wani tashin hankali, babu wata ƙiyayya, babu wata gaba, to wai wannan labari fa bai taso ba. Kai dai ka bi tsari daga maƙiyanka, shi dai an mahita, kuma ka riƙe Allah, shikenan. Amma in ba haka nan ba, wai magana ka zanna lahiya cikin duniya, to wannan magana babu ta, bata taso ba. To aduwwul li ba'din, maƙiya ga sashi. Walakum fil ardi mustaqarrun, kuma mustaqarrun wurin zama, mawdu'u qirarin, wurin zama ya tabbata a gare ku fil ardi, a nan cikin duniya. Wa mata'un, da kuma jin daɗi, ma tatamatta'una bihi, abin da kuka jin daɗi da shi, ila hinin, har zuwa wani lokaci, shine waqtun qida'i ajalikum, shine lokutan karewa ajullanku, shine lokutan mutuwarku, har zuwa wannan lokacin. Fatalaqa Adam.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqa Adamu kalimatin min rabbi. Annabi Adamu fatalaqa, sai ya karɓi kalimatin, wasu kalmomi, wasu kalmomi, min rabbihi, daga ubangijin shi. Alhamahu iyyaha, Allah ya cusa waɗannan kalmomin gare shi, shi Annabi Adamu, da yana biɗai ya nemi gafara Allah, ya nemi tuban Allah, ya tuba zuwa ga Allah. Amara Allahu Adam an yaskuna fil jannati wa zawjatahu ba'da ma khalaqa Hawwa'u min dil'ihi al-yusra. Allah ya umurci Annabi Adamu ya zanna a cikin aljanna wa zawjatahu, da matar shi, ba'da ma khalaqa Hawwa, bayan Allah ya halicci Hawwa'u min dil'ihi al-yusra, daga awaza shi Annabi Adamu ta hagu. Wa zawwajaha iyyahu, kuma Allah ya aura mai ita Hawwa'u din, ta zama matar shi a cikin aljanna. To sukuna fil jannati, sun zanna a cikin aljanna. Wa nahahum Allahu tabaraka wa ta'ala, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya hane su an akali shajarati, daga cin itaciya. Wa Iblis, shi ko Iblis, durida min aljanna, shi an kore shi daga aljanna. Wa kanatil hayyatu dabbatun zati arba'i qawa'im. Macijiya, ita macijiyan nan ta kasance wata dabba ce ma'abuciyar ƙafafu guda huɗu. Ainihin macijiya ita ƙafafu huɗu gare ta lahiya lau, ba wai haka macizai suke da suka ta yanzu ba. Kuma jamilatin fil jannati, kuma mai kyau ce, kuma a cikin aljanna take ita macijiyar nan. To walamma lam yaqdir Iblis ala dukhulil jannati li waswisa li Adam, yayin da shi shaiɗan ya rasa yadda zai yi ya shiga aljanna don ya sa Annabi Adamu waswasi, don ya ci wannan itaciyar da Allah ya hana shi, don shi ma Allah ya saukar da shi daga aljanna. Shaiɗan yayi ta dubara, yayi ta plan, yaya za a yi ya samu ya shigo aljanna ya sa Annabi Adamu waswasi. To da ya kasa, saraha bi a'la sautihi, sai ya daga murya da mai girman sauti ne, ya daga murya ƙwarai. Kharijul jannati, yawa, kharijul jannati fa atatul hayatu, ya daga murya kama kuwa, sai can macijiyar da a cikin aljanna sai ta ji kuwa shedan, sai ta taso ta taho ta isko shedan nan wajen aljanna. Baka tana zuwa kawai sai shi kenan, saboda makirci, sai shedan ya kama kuka, ya tai mata kuka, ya tai mata kuka. Wa qala, sai ya ce mata, "Kin san abin da sa nake kuka?" Ta ce bata sani ba. Ya ce, "Ana indi nasihatul li Adam, wallahi wata nasiha garin ga Annabi Adam, ina so in mai wata nasiha, sun nake in mai nasiha. Wala aqdiru ala dukhul jannati, amma kin ga yanzu ban da iko shiga aljanna, yanzu Allah ya kore ni, ko ina so in shiga aljanna, daga na tayi mala'iku ba su bari, sai su hana min shiga aljanna. Ij'alini fi famiki hatta la taranil mala'ika." Yace saboda haka yanzu abin da nake so gare ki, ke macijiya, ki taimake ni, ki sa ni cikin bakinki har sai ya kasance mala'iku ba su gani na. Fa azhabu Ila Adam fa uaddi lahu nasiha, sai in tafi inda Annabi Adam, nasiha ga da nika so in mai, sai in ta can isko shi cikin aljanna, sai in mai nasiha. To ita ko sai ta aza abun ƙwarai na ya kaso ta, sai ta aza kila yana da gaskiya. To shikenan, fa fa'alatil hayyatu haza, shikenan macijiya sai ta aikata haka nan. Shikenan sai shaidan ya zama iska. Da ya zama iska, sai macijiya ta buɗe bakinta, sai shaidan ya shige cikin bakinta. Shikenan ta tafi ta shiga aljanna. Da ta shiga aljanna, fa dakhala Iblis ala Hawwa, sai Iblisu shaidan sai ya shiga inda Hawwa. Fa wajada Adam ghaiban, sai isko Annabi Adam bai na Hawwa dai isko. Fa aqsama billahi anna hadhihi shajarata shajaratul khuldi. Sai ya ce ma Hawwa'u, ya rance mata da Allah, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ita ce da kinka ga Allah ya hana miki ci, ya hana muku ci, abin da yasa itaciyar dawama, daga kun ci ta shikenan babu ku babu ita aljanna, kuma shikenan ko kuma ma ku zama mala'iku gaba ɗaya ku huta. Saboda haka kaga wagga nasiha da mata mata ƙwarai. Idza akala minha, ya ce wallahi idan kun ka ci wagga itaciyar, la takhrujani min aljannati abadan, ba ku sake, ba ku taba hita cikin aljanna har abada. To saboda dan aljanna su ko suna ganin kuma tunda har sun ga su shedan an kore su, kaga kan mutum zai aikata abin da shi ma za a kora tai. To in mutum ya ji ya samu abin da zai samu dawama, kaga shikenan kamar an samu magani kenan. Sai sun kaga kam, sai ta ga to ashe haka abin yake. Wa idza lam ya'kula minha, ya ce amma in har ba ku ci wa itaciyar ba, to labudda anna Allah yakhrujuhuma min aljanna. Yace wallahi in har ba ku ci wa itaciyar ba, babu makawa, komai ta daɗe sai Allah ya hadda ku cikin aljanna ga. Tun daga shi ya haɗa, ba a sani ba ko shi ma ita ce an ka hidda shi. Kaga saboda dai saboda tsananin iya makirci. To qalat Hawa, sai ita Hawa ta ce la yaqdiru ahadun an yaqsima bismillahi wa huwa kazibun. Tace kai, wagga irin rantsuwa da shaidan ya zo zuwa min, ni kan na san bai yiwa wani ya zo ya zuba irin wagga rantsuwa ko kuma bisa ƙarya, yayi ma Allah rantsuwa da ƙarya, saboda sun san girman Allah. Sai sun ka ce ina ai ka dai san ko yanzu dai an ka tai gaban alƙali, ka san dai mutum an ka ce ya rantse da Allah kaza kaza, ka san inda mutum ba mai taurin zuciya ba sai tsoro ya kama shi, sai ya ji bai iya. To ina ga daɗa ce kana aljanna. Ta ce gaskiya ita kan shi a tunan da ce cikin ranta kenan. To shikenan, fatana walat shajara akhazat salasa habbatin. Shikenan sai ta kamo itaciyar nan, sai ta ɗobo ɗiya uku na wannan itaciyar. Da ta ɗauko su, akalat wahidatan, sai ta ci guda tun nan take, tana ɗewa sai ta ci ice guda. Sannan wadda kharat wahidatan li nafsiha, sai ta aje guda, ta ce bari an jima ta ci guda. Sannan wadda kharat wahidatan li zawjiha, kuma sai ta ce to bari ta aje ma Annabi Adamu guda, shi ma sai in ya zo shi ma ta bashi guda. Kaga kowa ya samu ne kenan. Ita kaga ta ce yanzu kuma ta ƙara shi an jima. To saboda mi fa ata Adamu, sai Annabi Adamu ya zo shi ma, fa akala habbatan, sai ta ce mai to ka ji fa abin da ake ciki, wallahi shaytan ya taho kuma ya ba mu wata shawara mai kyau, kuma ya rance da Allah ya ce ba ƙarya yake ba. Ya ce wallahi mun ka ce ita ce ga sai ba mu hita aljanna, amma in ba mu ci ta ba komai ta daɗe sai Allah ya hidda mu. Ya ce ah, ta ce kuma ta ci guda, ya ce shi hakkin ci guda lahiya lau. Ta ce lalle lahiya lau, babu komai, gashi ta ci guda. Shikenan sai Annabi Adamu shi ma ya ansa kawai, shi ma sai ya ci guda. Qala tabaraka wa ta'ala, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi Adamu sadda ya ci wannan itace, ya Adamu malaka. Sai Allah ya ce ma Adamu, kai Adamu, ya an kai halal? Qala innahu akala shajarata, sai ya ce wallahi to shi ya haci itacen nan, saboda an ce da ta zo ta ci ita Hawwa'u tana ci sai ta ci ta haɗi lahiya lau. Shi ko Annabi Adamu yana ci yana kawo mai ga makogoro, sai mala'ika shaƙi mai waya. Da ya shaƙi mai waya yayi ya wuce ya kiuta, sai da yayi amai ne. To shi dalilin da yasa maza suna da wanga dan kululun shi me suna ne? Dai ban san suna ne ba na wayan.
Zakaran.
Zakaran waya ko? To shi asalin maza suna da wanga zakaran waya. Ita ko Hawwa'u da ta riga ta canye, ta riga ta canye, to daga sannan sai ta fara haila. Ita ko sai ta jawo mata tun daga sannan, shi yasa su ko mata sun kama haila. To kaga kowa da ya samu tashi, kowa ya samu tashi illa. To shi na lokaci ya yi ta a lokaci ya tayi. To bari mu tsaya nan sai mu tashi ya Adamu malaka ko?
Na'am.
To Allah ya taimaka. To alhamdulillah rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.